Turƙashi yadda birnin Yamai mutane suka fito suka yi cirko-cirko, ake ci gaba da zanga-zangar nuna adawa da wato yunkurin juyin mulki da wasu sojoji suka bayyana a Nijar a yau, suke kuma ƙoƙarin yin awon gaba da shugaba Bazoum da kuma kifar da gwamnatinsa. Wannan dai al'amari za a iya cewa yayi tsamari a birnin Yamai, wanda ya zuwa yanzu ma sojoji da dama wato suna zagaye da birnin na Yamai. Ta sama kuma za a iya cewa jirgin sojojin ne kawai ke ci gaba da rangadi ta kowane ɓangare, tamkar dai ana yaƙi a irin Sudan da sauransu. Ya zuwa yanzu dai wannan al'amari na ci gaba da yin kamari, kuma ana neman addu'a domin a taya al'ummar ƙasar Nijar addu'a da fatan Allah ya kawo musu mafita. Kamar da yadda kuke gani dai, muka kawo muku rahoto na farko cewa yadda aka yi yunkuri ko kuma ba shiga ba fice gaba ɗaya a birnin Nijar ɗin. To haka kuma ta ci gaba da kasancewa, duk da yake ana tsammanin cewa daga nan zuwa kowane lokaci komai na iya faruwa, za a iya ma'ana samun maslaha tsakanin waɗannan sojoji da suka yi yunkurin kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Duk da yake dai fadar ta gwamnatin ta tabbatar da cewa shugaba Muhammad Bazoum ɗin yana cikin ƙoshin lafiya da iyalansa, sai dai har yanzu babu wani tabbacin cewa shugaba Bazoum ɗin shi ke da ƙarfin iko da shugabancin na Nijar. Wasu na ganin cewa wato sojojin suna tsare da Bazoum ne ba dan kuma ba sai dan ya sa musu hannu ya kuma yadda ya miƙa mulki a hannun soja. Subhanallahi. Da zuwa yanzu kuma shugabannin ƙasashe irin su Najeriya da sauran ƙasashen da ke zagaye da wato Najeriya suke cikin wancan ƙawance na ECOWAS sun yi Allah wadai da wannan hali da sojoji suka ɗauka wato na yunkurin kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, wanda kuma ake gani matuƙar dai hakan ya tabbata, za a iya cewa ƙasar ta Nijar za ta iya ƙara shiga wani mawuyacin hali, ƙasa da take da mutane wanda suke neman yadda za su ci abinci su zauna lafiya. Amma har yanzu dai babu wanda zai ce ga asali ko kuma dalilin da ya kawo wato yunkuri na kifar da wannan gwamnati ta Muhammad Bazoum, duk da yake yana cikin mulkinsa wato cikin kwanciyar hankali da lumana. Kuma Muhammad Bazoum ɗin dai an zaɓe shi ne ta hanyar mulkin demokuraɗiyya na zaɓe, kamar da yadda ake zaɓe a sauran ƙasashe wanda za a iya cewa suke cin gajiyar wato demokuraɗiyya. Shi ma dai a Nijar ɗin irin wannan zaɓe aka yi, sai dai mutane da dama sun rasa gana hujja ko kuma dalilin waɗannan sojoji wato na yunkurin kifar da gwamnatin ta Muhammad Bazoum. Ya zuwa yanzu dai ana ci gaba da yin Allah wadai da wannan wato lamari na sojojin da suke yunkurin wannan, duk da yake dai har yanzu an tabbatar da cewa shugaba Muhammad. Yanzu haka dai mutanen birnin Niamey sun fito domin nuna adawarsu da wannan yunkuri da sojoji suka ɗauko na kifar da gwamnatin. Za mu ci gaba da bincike domin kawo maku asalin musabbabi da kuma babban dalilin da yasa sojojin ke yunkurin kifar da wannan gwamnati ta Muhammad Bazoum ɗin. Kuma ya zuwa yanzu ana iya ƙoƙari domin kawo ƙarshen wannan lamari, sai dai kuma an ce zuwa wato ɗakin daren nan wato sojojin za su yi jawabi. Wannan ke nuni da cewa idan dai sojoji suka yi jawabi, kamar sun ƙwace ikon ƙarfin wato ƙasar a hannun. Dubban mutane dai ne daga birnin na Niamey suka fito domin nuna adawarsu da wannan yunkuri da sojojin ke yi na kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Insha Allah za mu ci gaba da bibiya domin kawo muku yadda take kasancewa da kuma abubuwan da ke faruwa dangane da yunkuri da wannan sojoji suka yi.